Ya mantar da ni da na tuna. Shi ko Annabi Musa shi ma ya manta bai gaya mishi, ma'ana bai sani. Har suka je suka yi abin da suka yi, suka sake dawowa. Qala zalika ma kunna nabghi fartadda ala asari ma qasasa. Yace to ai da ma nan ne muke nema. Sai suka dawo tare, suna dawowa fa waje da abdan min ibadina ataina rahmatan min indina wa allamnahu min ladunna ilma. Kaga ilmin ladani wanda wasu suna ganin kamar shirme ne ko kuma ƙarairayi ne ko kuma ba gaskiya ba ne. Wato akwai hanyoyin da ake bi gaba ɗaya ta fassara irin wannan abubuwa, amma saboda mutane su kai tsaye waɗanda sun fi yarda da Alƙur'ani, to sai a yi magana saboda Alƙur'ani la yati min ba'di, la yati ba'di min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilin min hakimin hamid. Ba magana ɗarɗar ko wani abu, in ka ji dole ka yarda da Alƙur'ani. Bayan sai ya haɗu da Yusha'u, ya haɗu da Hadiru, ya nuna cewa hal attabi'uka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Kaga in muka fahimta a wannan wurin mutum da ke gane cewa bin waliyai dole ne, amma in ka yarda so kuma in wanda ya yarda ce yana bin su, to babu dama ka ce a'a ina ya samu dama ko ai ba annabi ba ne ba ai. Annabi Musa fa kudan ma su suke koyar da shari'a, saboda bayan haka ana kallon mutane sama da 700 ko kuma 70 a ma'ana saharatu, amma suka zo lokaci ɗaya Annabi Musa ya musuluntar da su. To kaga inda ashe hudan da rushd ɗaya ne, to Annabi Musa ba zai je ya nemi rushd ba. Ma'ana su kullum su waliyai ba wai kafiri ne za su dawo da shi musulmi ba, a'a musulmi ne suke ƙara nutsar da shi a hanya ta musulunci. Ma'ana sa akwai kowa ya san abin da ake nihi. Don da a ce a'a ba haka ba ne, Annabi Musa ba zai je inda Hadir yana neman ya koya mai wani ilimi wanda Allah ya sanar da shi ba, tare da kuma Annabi Musa.